Da bin Allah mu kai suna a Kano, da san ma'aikinsa, garin da ya karɓi addini da ilimin kowane fanni na addini da zamani, garinmu da kasuwanci muka shahara, Kano manoma ne. Sunana Aliyu Harazimi, sunan mahaifina Alhaji Lawan LB da ke garin Bebeji Ƙofar Gabas. An haife ni a shekarar 1971 a Ƙofar Gabas Bebeji. Kuma na yi makaranta a Tudun Wadar Zaria da kuma Barewa College da ke Zaria. A ƙarshe na dawo nan Kano bayan na shiga aiki.
Na'am. Me ya ja hankalinka ka ƙirƙiri wannan take na jihar Kano?
Tun asali ni mutum ne mai son rubuce-rubuce kuma da sauraron waƙoƙin Hausa da kuma bibiyan tarihi-tarihen ƙasa da kuma na duniya gabaki ɗaya. Waƙar da ta ɗauki hankalina ita ce waƙar Afirka wadda Dr. Abubakar Ladan Zaria ya rera. Daga wannan lokaci ne na shiga bincike, ni ma na shiga cikin tsundum cikin harkokin waƙoƙin Hausa.
Dama can mawaƙi ne kai kenan?
Ba mawaƙi ne ba, mai sha'awar waƙa ce, sannan kuma sai na shiga yin waƙar gadan-gadan a rubuce.
Ka taɓa rerawa ko kuwa rubutawan kawai kake yi?
Na rera waƙoƙi, na rubuta waƙoƙi masu dama, amma kuma na rera waɗansu taƙaitattu.
To, me ya ja hankalinka ka ƙirƙiri waƙar?
Sabida tsananin kishin ƙasa da kuma jihata ta Kano. Kowace ƙasa suna ƙirƙirar taken ƙasarsu sabida kishin ƙasa. So da yake an riga an ƙirƙiri taken Najeriya, sai ni ma na ƙirƙiri taken jihar Kano domin na zama ɗa na gari ga jihar Kano.
Lokacin da ka ji a ranka cewar ya kamata ka ƙirƙirar wa jihar Kano takenta, waɗanne shawarwari ka samu a wajen waɗansu a gefe guda?
Na samu shawarwari daga ainihin malamina da farkon fari cewar mutum ya zamanto mai kishin ƙasa ko yankinsa yana daga cikin ɓangaren addini da kuma imani. Shi ne ya ƙarfafa min gwiwa.
Shi wannan take ka shiga studio ne an buga shi ko kuwa a rubuce yake?
Na rubuta shi, daga baya na shiga studio aka buga shi kuma na rera.
Zuwa yanzu ka fito da shi, al'ummar jihar Kano sun ji wannan take kuma sun san barka?
Ban taɓa fito da shi wani ya ji ba in ban da studio ɗin da na shiga aka rera.
Kenan wataƙila abin bai je ga gwamnatin Kano ba don yaba ma akan wannan ƙirƙira da kai.
Na so yin hakan, amma da yake komai yana da tsani, kuma wannan tasha ko kuma wannan kafa ta yaɗa labarai ita ce farkon kunnuwan al'umma. Daga nan ne komai yake samun ɗaukaka kuma yake sanuwa a cikin ƙasa da duniya gabaki ɗaya. Shi yasa na yi amfani da wannan kafar ta yaɗa labarai domin na ga ta amsu ga jama'a, na ce bara na zo na faro ta nan tukuna kafin ma na kai ga ainihin gwamnati ko kuma su ta nan ɗin sa ji, in sun neme ni sai in zo in bayani.
To amma al'umma musamman makusanta waɗanda suka fara jin wannan take, ya ka karɓuwar abin a wajensu?
Musamman abokin rubutuna da ya ƙarfafe ni kuma na rera masa kuma da aka buga na kai masa, ya ji daɗi sosai, ya ce wannan abu ba na zama ba ne, mu bazama domin kowa ya sani.
To zuwa yanzu kai wane ƙoƙari kake yi domin ganin cewar wannan take ya kai inda ya kamata?
Ƙoƙarin kenan da na fara zuwa nan gidan rediyon Freedom domin matakin farko.
Wataƙila mai kallo ya ce ko za ka fara ko za ka ɗan rera masa ya ji yanda abin yake?
To babu laifi.
Na. To muna tare da kai.
Da bin Allah mu kai suna a Kano, da san ma'aikinsa, Garin da ya karɓi addini da ilimin kowane fanni na addini da zamani, garinmu da kasuwanci muka shahara, Kano manoma ne.
To, kai yanzu menene burinka akan wannan take?
Burina ya zamanto ya karɓu kuma an mai da shi official kamar a hukumance. Sannan kuma ya zamanto da an rera taken Najeriya a miƙe tsaye a rera taken jihar Kano. Wannan yana daga cikin abubuwan da nake so kuma in dinga jin shi a kafafen yaɗa labarai kamar nan gidan da kuma waɗanda za su biyo.
Wane saƙo kake da shi ga al'umma ko kuma ita gwamnati?
Saƙona ga al'umma su zamanto masu tsoron Allah, musamman 'yan siyasar mu, sannan kuma su zamanto masu kishin ƙasa, domin da kishin ƙasa ne komai yake tafiya a yanda ya kamata. Ga 'yan siyasa da shuwagabanni da mu ma'aikatan gwamnati da kuma ku da kuke ainihin yaɗa labarai, sai da kishin ƙasa. Daga zarar kishin ƙasa ya biyo baya, to za ka ga komai kuma ya daidaita.